Amanar so, amanar so, amanar so.
Ni dai wallahi Alhaji yayi, ni wallahi ba zan iya zama a karkara ba, ni ba zan iya rayuwa inda babu kai ba.
Amma abin da nake so ki fahimta, karkaran nan fa a nan aka ƙyanƙyashe ki, a nan kika tashi, a nan kika girma, mutanen da su kika saba rayuwa. Kin gina alaƙa da mutane da dama kafin ni. Ni kwana nawa da sanin ki da ni, da har za ki ce ba za ki iya rayuwa inda ba na nan ba.
Abu ɗaya nake so a bani Zulaiha kawai, shine samun zaman lafiyar kowa a cikin gidan nan. Kuma na sha faɗa.
Kaga da Allah dakata. Zulaiha ta fi ƙarfinka. Saboda ni a duniya duk abin da babana ya ce yana so ko to ya haramta a gare ka.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To da ta nan ma kika tsaya. Fatan mu kenan Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Shi Alhaji Ali ba mai matsala ba ne. Yau kuma shi mai sauƙin ra'ayi ne. Idan ya so hakan zai zo min da maganar. Ni kuma Allah da zan karɓe ta.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum. Barka da asuba. Da Allah na zo gurin mai gida ne.
Eh, bai samu daman karasuwa ba.
To da Allah zan iya zama in jira shi kafin ya zo, saboda wallahi muhimmin abu ne yake tafe da ni.
Eh, da yake yau ban da tabbacin cewa zai samu damar shigowa. Gaba ɗaya ma dai bai samu damar shigowa ba.
Ya kamata ka fahimci cewar wannan ganin nasa da nake so in yi wallahi nan gaggawa ne, kuma na tabbata shi kansa a yanzu ya fi ni ma buƙatar ni in gan shi.
To idan haka ne, idan ba za ka damu me zai hana ka je gidan kawai ka same shi?
To ai yalla bai, ni ina na san gidansa, bai ban san inda gidansa yake ba.
A gidan bai da wahalan kwatance. Mu je kasa, in yaso sai na haɗa ka da wani, akwai wanda zai kai masa sako gida, in yaso sai ku ci tare da shi.
To hakan yayi, nagode sosai. Mu je, bismillah, bismillah.
Salamu alaikum. Yawa, sannu sannu. Ya kasuwa?
Hello?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Hello?
Barista Hajara, ina gajiya?
Na'am. Awo, Hajiya Samira, ina gajiya?
Ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na so in zo in same ki mu dan tattauna akan wani aikin da nake so ki mun.
Ni ina gida, amma gaskiya yanzu zan fita.
Gaskiya ban ji daɗi ba, wallahi na so mu zauna da ke. Don a hakan ma da nake gaya miki, na so ne dama idan muka yi waya da ke, in ya so sai in zo gida in zo in same ki mu zauna mu tattauna.
To idan har ba za ki damu ba, idan na dawo sai ki zo sai mu tattauna. Amma don inda zan je gaskiya yanzu na da muhimmanci.
To shikenan, ba matsala. To amma ke barista Hajara, sauri me kike haka? Ina ne zaki je da kike ta wani magana kina da uzuri kina sauri?
Na samu lokacin yin kira ke ki zo mu tattauna, saboda fitar da zan yi gaskiya yana da muhimmanci.
Ok, Ki to ba matsala. In ya so za mu sa rana sai mu haɗu da ke. Sai zo in sami ki mu zauna mu tattauna.
To babu damuwa, insha Allah, na gode. Amin ya Allah, na gode.
Salamu alaikum.
An shiga uku. Wannan shine jinkirin da bai mu amfani. Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai! Kuɗi na inda suke. Subhanallah.
Salamu alaikum.
Kai gida yanzu nan in a karkaran mu ne wannan ai. Rumfa ce da za a riƙa kwana ma sai ka sha. Zaidu mai katifa.
Ili Shaibu. Me ya kaka gidanmu?
Wai, I'm sorry, wai. Sorry. This is so complicated. Kana nufin nan gidanku ne?
Kwarai kuwa gidanmu ne man, ba ganin na fito daga ciki ba?
Okay. So kana nufin Alhaji dan uwanka ne kenan?
Wai yaya Ali? Wana ne?
Wai ko kai ne wanda ake shirin bawa Zulaiha ta?
Amanar so akan damƙa ga wanda
Ili Shaibu. Ba za ka ji wannan magana a bakina ba. Kawai dai zan haɗa ka da wanda ka zo nema.
Dariya Haushi.
Ni barin shiga ciki.
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Barka da dawowa. Sai an gidan.
Eh wallahi, na dawo, ashe kana nan.
Ina nan wallahi.
Komai da ruwanka. Ashe kana nan.
Ina nan.
Ai na ɗauka kana wancan ofis. To yayi kyau. Alhajin ya zo?
A'a, bai zo ba.
Bai zo ba? Awa 2 fa kenan.
Bayan tafiyanki, ya bugowa ya ce ba zai samu damar shigowa ba dan akwai mutane da dama suka zo neman sa.
To shikenan, ba wani abu. Zan sake dawowa next time.
Hajiya, idan har ba matsala, me zai hana da kwatanta miki gidan, ke ma sai ki je. Dan na tabbata yanzu yana gida.
Ko?
Hakan za a yi, ai ke tamu ce yanzu. Wasu ma suka je gidan, balle ke.
Gaskiya ne, amma ku da na ji daɗi. To shikenan, kwatanta mun in ya so sai in ji.
A gidan ba ɓoyayyen gida ba ne. Idan kika zaga nan baya rafin ɗan nana, kika tambaya gidan Alhaji Ali Rabi'u Ali mai katifa, za a nuna miki. Ina nan daga hannun hagu, gida na uku. Can ita, amma fa gaskiya an haɗa gwadawa. Ba komai dai tun da ke fis farashi. Gama gani.
Jauro, kowa yana auren zumunci a dangi, amma ke kin ƙi, kin ce za ki auri wani bare.
To, Dan kowa yana auren zumunci, lalle ni sai na yi auren zumunci ne bayan ku kun san ina da wanda nake so?
Shi jibon naki ya fi Sama'ilan da ake so a baki ne?
To, ko bai fi shi a zahiri ba, ya fi shi a cikin zuciyata, domin da shi nake kwana kuma nake tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a a a. Ka yi kyau fa. Masha Allah.
Jaru, ya ina sauri in je gida in same ki na tarar da ke ana.
Wa'annan ƴan uwana ne da suka zo daga Gombe. Shi ne na ce bara na kawo su gonanmu na nuna musu.
Wannan shine jibon naki da yake faɗa?
Shi ɗin ne da nake ta baku labari.
A to, ki ce ƴan uwanmu ne. To, salamu alaikum. Barka dai, sannu. Da Allah ku yi haƙuri fa, wallahi ido na rufe. Ka san kishi. Sai Jarun ina ji da ita sosai. Jaru, jarutawa, wallahi banda a gaban surukaina ne da na rera miki wata waƙa. Lililo, lili lililo, da dariya danya lilo. Mu karasa. Jaru, jarutawa.
A Ilu, Allah na so ka fahimci magana ta da ido na basira. Dukkan abin da muka nema a gurinka ba tirsasawa ba ce, ba kuma wai gadara ba ce da nuna iko. A'a, alfarma ce muke nema a gurinka, wadda kuma na tabbata za ka iya ta. Wato, ka duba ka ga ɗan uwana Zaidu. Duk duniya Allah bai rage shi da komai ba. Ba shi da muni, yana da ilimi, yana da ƙuruciya, kamar yadda kake da ita. Abu ɗaya ya rasa a duniyan nan shine Zulaiha, wadda ka riga ka mallaki zuciyarta.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Idan ka taimaka mana, kai a matsayinka na wanda 'yan mata guda biyu suke son ka, ka taimaka mana. Ka bar wa ɗan uwana Zaidu guda ɗaya, Zulaihan nan dai da yake so. Muna da yaƙini idan har Allah ya bashi ita, duk girman gidan nan farin cikin da muke so samu zai iya samuwa kuma a sanadinka. Kaga kai ma Allah ba zai baka haka ba. Na tabbata za ka samu ladan haka. Ka taimaka mana. Ka manta da cewa wai zan maka wata hidima ta aurenka ko wasu abubuwa makamantan wannan. Kai ma ɗan uwa ne. Ko baka ban wannan alfarmar ba zan iya maka haka idan ka buƙata.
To, ya hujjajin na ji bayanan da kai. Amma magana ta Allah dangane da maganganun da kai yanzu, ina nufin ni yanzu ba abin da zan iya cewa.
Shikenan, za mu sake baka dama ka yi tunani. Amma dai ka duba lamarin nan. Ka ga ta inda za ka iya taimakon mu, musamman da na gane cewa kuna da alaƙa da juna. Zan ƙara tuna maka hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk kun sani. Da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so ɗan uwansa abin da ya so kansa. Ka tuna, duba ka ga ɗan uwana, kyakkyawa, matashi, mai ilimi, amma ya rasa wanda take son sa. Kai har guda biyu suna son ka. Ka taimaka ka bar masa guda ɗaya.
Amanar so,
Zan baka kuma da Laure ku ci gaba da tattaunawa.
Amanar so, amanar so, amanar so.
Yaya da na zo na ganta sai na ga ta bambanta ma da bayanan da kake mun akan ta.
Ba ka san wace ce ita ba, bai kamata ka yanke mata hukunci ba.
Magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa.
Karima, lafiya?
Na ce kar ka tashi ba haula wala. Kar ka tashi daga nan gun. Karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
Gidan masoya.
Ko da yake an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa zai daka.
Ruwa dai zai dake mu dai. Daga ni fa sai ita a gidan nan.
Gidan masoya.
Da yanzu a ce ke ya aura.
Ni da ke a gidan nan ba hankali na kwance ba, ina tare da 'yar uwata. Ya zo ya ɗauko mana wannan masifar.
Gidan masoya.
Dan Allah ya taho, dan Allah, ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani.
Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shine magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu shine magana.
Mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
Gidan masoya.
‘Yata mahaukaciya ce, tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani. Ai an ce wajen da aljanu, shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Kar ki damu, babu wata mace da zan aura in ba ke ba.
Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai, sai rubutu, sai voice note ɗin ƙarya, kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka ta zama ita ce jagorarka?
Wallahi ki rage kwalama, ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan.
Lafiya?
Gidan masoya.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun ci gari gama ta zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.